Ramawa ka ce na ƙyale shi da Allah. Shi manzon Allah afwa ne inda al-maqdurati, wanda yana da iko kai sabon sama. Yanzu wancan da ya da annabi ya ce a kashe shi da ba a kashe shi ba, ya ce a bari. Aksaru min annati biya yana da yawa, ba za mu iya kawowa ba. Amma wa hasbuka ma zakarnahu, abin da muka ambata ya ishe ka min sahihi, daga cikin abin da ke cikin sahihin magana, wal musannafat, da tarihohi asabit tabbatattu, ila ma balaga, zuwa abin da ya kai mutawatiran a jere, mablaga yaqini, matukan yaqini, min sabrihi, na haƙurinsa, ala muqasati Quraish, bisa gogayya da Qurayshiyawa, wa aza, da cutar jahiliya, wa musabar, da haƙurin da juriya da haƙuri a sa'abtu mai wuya ma'ahum, tare da su. Ya ta haƙuri da an asbahu Allah alaihi ma Allah ya bashi rabo a kansu. Wa kamahu, ya hukuntar da shi biyu a cikin su, la shukuna, ba sa shakka fi isari, a cikin tumbukewa shafatin, wato guraben su gaba ɗaya, hasaratin wa ibadati, da halakar da hasaratin, wato gazaratin, wato ni'im jama'a su gaba ɗaya. Wa ma zada, duk abubuwan da suke ma annabi bai ƙaru ba, bai ƙara akan komai ba, an afa ya afuwa wasu ba ya kula kai. Wa ƙala, ya ce, ma taquluna inni fa'ilun bikum. Lokacin da ya dawo Maka kenan, ya shigo Maka, duk mutanen Makka suka yi kanna kanna kai ga tare da cuta da zagi da mai ba wanda ba masa ba. To amma da ya zo, me ya ce? Sai ya same su ya ce, me kuke ganin zan yi da ku ɗan uwa? Inni fa'ilun bikum. Qalu, suka ce, khairan, alheri muke zato. Akhun karimun wa ibnu akhin karim, ɗan uwa mai girma, ɗan ɗan uwa mai girma. Wa qala, sai annabi ya ce, aqulu kama qala akhi Yusuf, abin da zan ce muku irin abin da ɗan uwana Yusuf ya ce ma ɗan uwansa, la tasriba alaikum al-aya, idhabu wa antum tulaqa, duk ku tafi an sake ku. Qala Anas, habada 80 rajulan, an samu waɗansu mutane 80 sun zo daga Tan'im, salatu subhi, sun zo sallan asubahi, sun salatu liyaqtulu Rasulullahi, don su kashe manzon Allah. Wa umiru, aka kama su, aka kawo gun manzon Allah, ba a ta kawo annabi bai yadda su. Kuma Allah ta'ala, Allah ya ce, huwa alladhi kaffa aydihim ankum, shi ne ya kame hannayen su gabarin kwallaya. Ya faɗa ma Abu Sufyan, wa kan siga ilayhi ba'da an jalaba ilayhi azab, an koro zuwa gare shi bayan ya jawo gayya. Shi Abu Sufyan, bayan an kashe su Abu Jahl da sauransu, shine ya ɗauki ragaman yaƙi da manzon Allah, shine ya tattara gazwatul Ahzab. Ahzab ɗin nan yadda aka tattara duk ƙabilun Larabawa kafirai wanda bi ra'ayinsu, mutum 12,000, a je Madina a gama da annabi gaba ɗaya. Lokacin da Yahudawa suka haɗa kai, suka zo suka samu mutanen Makka cewa ku zo, ku zo ne, mu muna gari, ko ku zo ta sama, ku zo kawai mu gama su. To shi jagoran wannan. Wa qatala ammahu, ya kashe amminsa da sahabbansa. Wa masala, ya rofi bihim, da su. Fa annabi duk ya yi afwa an gabanin su, wala da ɓoye masa muladafa a cikin zance. Lokacin da manzala ya shigo Maka, Abu Sufyana ya rasa yadda zai yi. Sai manzo Allah ya ce, ya Aba Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illallah? Shin duk wannan abubuwan gwagwarmayar da aka yi yanzu bai yi ba, lokaci bai yi ba ka san cewa ba abin bauta sai gaskiya, da Allah gaskiya sai Allah? Fa qala, sai shi Abu Sufyan ya ce, bi abi anta wa ummi, ka zama fansa uwana da ubana, zama fansanka. Ma ahmala maka, ka abu mai ban mamaki ya sa haƙuri, wani irin haƙuri kake da shi ne? Wa ausalaka, abu mai ban mamaki ya sa ka sada zumunci, kuma zumuncin ka ne har kake gaya mana ka duk cutar nan ya maka. Wa akramaka, abu mai ban mamakin girman maka. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zama af'alan nasi, ya fi mutane nisantan gadaman fushi. Idan ya yi fushin kuma asra'ahum ridan, mafi gaggawan yarda, sallallahu alaihi wasallam. Akwai fidai ga masu alajabu da Malam Harisu, Allah ya masu alajabu.
Salati goma goma ga Annabi.